Kan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, Annabin tsira, Annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da mutuwar Babiya, wata ƙasurgumar shedaniyar kada ce, ko mu ce abar tausayi, domin ba ita ta sa ai mata abin da ake mata ba a ƙasar Indiya, wacce aka ɗauki shekaru da yawa ana bauta mata, ta rasu. Wannan kada mai suna Babiya kada ce da suka ce ta shafa kimanin shekaru 70, wasu suna cewa 80 a duniya. Abin ban haushi, abin takaici, wasu cikin mabiya addinin Hindu, ko mu ce wasu Indiyawa, suka mai da ita a matsayin abin bauta tsawon shekaru. Sun gaji bautar ta, za a iya cewa iyaye da kakanni. Duk da yake ba ita kaɗai ba ce, jinsin kadojin an ce sun ce an shafa shekaru 3000 ana bauta mata. Duk da yake wani abun ta yiwu ƙarya ne. To kaga idan ya inganta sun ɗauki wannan shekarun suna yi kenan, tsohuwar al'ada ce. Sai ya zama kamar yadda masarauta ke gado, in wannan sarkin ya tafi ɗan da 'ya'yansa, sai wannan ya zo ya gaji wani, kamar da sarauniyar Ingila ta rasu ɗanta ya gaje ta, to ita ma kenan gada ta yi wajen iyayenta. Alhamdulillahi ala ni'matil Islam. Allah ka ƙara tabbatar da mu akan musulunci. Kwanaki 4 da suka wuce a kafafen yaɗa labarai sun cika da sowa game da batun mutuwar wannan kada. Kowa na tofa albarkacin bakinsa game da irin wannan babban abin mamaki da ya faru na yin jana'izar ita wannan kada, inda aka samu cincirindon ɗaruruwan Indiyawa mabiya addinin bautar ita wannan kada ɗin suka halarci jana'izar ta cikin tashin hankali, suna kuka, suna nuna alhininsu. Abin ban haushi mafi girma ma, har ma aka samu wata hukuma a ƙasar ta Indiya ta nuna alhininta, irin yadda kake gani in wato da yin ta'aziyya, irin yadda kake gani idan wani ya mutu ake tura saƙon ta'aziyya. To haka ita ma wannan hukumar ta nuna alhininta game da mutuwar wannan kada mai suna Babiya. Wannan ita ce kada Babiya kamar da kuke gani, kuma nan gurin taron ta'aziyyar ta ne. Ku dube su ku gani, ɗaruruwan mutane ne. Ga ta nan an mata likafani kamar ka ce mutum ne a kwance, amma kada ce. Nan kuma an ɗauko ta ne kan makararta, an wa makarar ado da fulawoyi. Kuna iya ganin mazaje ɗauke da ita ba riguna a jikinsu. To kamar hakan a wajensu wani nau'i ne na girmama ita wannan kada ɗin. Kun ganta ko? Gashi nan sun rataya mata wata fulawa a wuya, irin yadda suke wa mamacinsu a addininsu na Hindu, in ya mutu sai a zo da wasu fulawoyi a ainihin saka masa tare da saka auduga a kan hancinsa, bayan sun saka miski a jikin auduga ɗin. Kamar yadda kuke gani a nan, wannan matar tana nuna alhinin mutuwar wannan kada ne. Kuna ganin ta tana kamar tana kuka dai, hankalinta a tashe. To duk wanda yake wajen shi ma haka yake cikin tashin hankali dukansu. Wannan yana nuna maka irin yadda waɗannan mutanen suka tasirantu da wannan kada, suke ainihin wato ko matuƙar girmama ta. An ce wannan kada mai suna Babiya ta rasu ne bayan ta ɗauki lokaci ba ta cin abinci, a killace a gidan bauta. Nan gurin da ake tsare da ita ne, wani ɗakin bauta ne na mabiya wannan addini na Hindu, kamar da kuke gani a cikin wannan ɗakunan take. To bayan wani lokaci ba ta cin abinci, kawai wasu mutane suka ganta a bakin ruwa, kamar da kuke gani a nan, haka aka same ta tana yawo a saman ruwa, wato ta mutu kenan. To daga nan gurin suka sanar da mutane cewa ta mutu, an ganta ta yo saman ruwa, alamar cewa ta mutu. Dandana aka garzaya, mutane suka tashi suka ɗauko ta. Bayan an tabbatar da mutuwarta, aka fara shirye-shiryen jana'izar binne ta cikin kuka da jimami. Abin tambaya a nan shine, me yasa waɗannan mutanen suke bauta mata? A cewar su, wannan kada, kada ce lafiyayya ta kirki. Kada ce da bata taɓa cizon wani ba, bata taɓa cutar da wani ba, bata taɓa kai farmaki akan wani ba, ko da yara ƙanana idan sun je ziyara inda take, bata taɓa cutar da mutum ko dabba ba. Shi yasa suke bauta mata. Ba shakka wannan ƙarshen rashin hankali ne. A ce wani abu wanda yake dabba ne, In baka bashi abinci ba zai iya mutuwa saboda yunwa. Ku kuke nema mata abinci, ku bata ta ci, ku bata dukkan kulawa, in bata da lafiya ku bata magani, kuma ku ce ita za ku bauta. Abin ƙarshe abin bautar ya mutu. To bayan ta mutu kuma yanzu me za ku bauta? Alhamdulillahi ala ni'matil Islam. An ce da ta mutum ma, kafin a kai ga an kammala bikin bukukuwan jana'izar, sai da aka saka ta a cikin firji don gudun kada ta ruɓe. Allah ya raba mu da ɓatan basira da ɓatan hankali. To haka waɗannan mutane suka gudanar da jana'izar wannan, kamar da kuke gani, ita wannan kada cikin wani babban gangami wanda yana cikin abubuwan da suka faru manya-manya a cikin satin nan a ƙasar ta India. Hakika wannan ƙarshen ɓata kenan. Ubangiji Subhanahu wata'ala ya riga ya gama yi wa ɗan adam ni'ima bayan ya halicce shi da ya bashi hankali. Da hankali ne mutum zai iya tantance tsakanin daidai da rashin daidai. Hankalinka alƙalinka. Kafin ma ta kai ga an je ko ina a ce a kawo ma aya ko hadisi, ta hankalinka ya isa maka hukunci da cewa wannan abin da kake yi ba daidai ba ne. Shi yasa Annabi Ibrahim ya yi tambaya ga mutanensa har da mahaifinsa domin wawantar da tunaninsu. Ya ce, a ta'buduna ma tanhitun, shin za ku ke bauta abin da kuka sassaƙa da hannunku? Wannan istifhami ne da yake litahqiri uqulihim, tambaya ce ta rena hankulansu don ya nuna cewa su wawaye ne. Ko mace istifhami na littasfih, yana nuna cewa su wawa, yana wautantar da su, yana jingina su zuwa ga wuta. Shin za ku ke bautawa abin da kuka sassaƙa da hannunku? Wannan ilzami ne babba. Ko kuka ƙirƙiri abin da hannu kuma kuka koma kuke bautawa wannan gunki. To wannan shine ƙarshen duk wanda ya kangare bautawa Allah, ya kangarewa bautar Allah. Ba abin da Bahaushe ke cewa, kowa ƙi sharan masallaci ya yi ta kasuwa. Duk wanda ya ƙi bautar Allah sai a jarrabe shi da bautar abin halitta. Yayin da Kiristoci suka kau da kai daga bautar Allah shi kaɗai, sai aka jarrabe su da bautar katako ko wani ƙarfe wanda za su ɗauko su yi cross da cewar wai surar Annabi Isa suke ce su yi bautawa. Wannan uquba ce mai girma aka yi musu. Duk wanda ya ƙi bautar Allah za a masa uquba ta hanyar juyar da shi ga bauta wani Allah. Ya bauta abin da yake tafe, abu ne mara daraja, sai ya tafi yana bautarsa. Yayin da mushrikan Makka suka gafala daga bautar Allah, sai aka jarrabe su da bautar itatuwa su ma, domin dukkan gumakan da suke bauta sassaƙa su suka yi da ice. Daga cikinsu ma akwai wanda yake yin gunkin dabino, idan ya ji yunwa sai ya gutsire hannun ya cinye, in ya ji yunwa ya gutsire kan ya cinye, da haka har ya ƙare, sannan ya ƙara sassaƙa wani. Duk wannan wasa da hankali ne shaiɗan yake musu yayin da suka ƙi bauta wa Allah Subhanahu wa ta'ala. Haka Allah Subhanahu wa ta'ala ya tsara rayuwar. Duk mutumin da ya ƙi bauta masa, to za a jarrabe shi da faɗa cikin hau da taɓi, ya riƙa abu na hauka wanda zai je ranar alkiyama yana mai nadama. A ƙarshe muna godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya yi mu musulmai, kuma muna roƙonsa da ya tabbatar da mu akan musulunci, ya sa mu cika da imani mu da zuriyar mu, ya kare mu daga kafirci da shirka da bid'a. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.